Assalamu alaikum jama'a, ni ne dai na sake dawowa. Dan Allah, idan kana wa Allah, kana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka tama ni sharing ɗin bidiyon nan domin saƙona ya je inda nake buƙatar ya je. Jama'a, kamar yadda na gaya muku cewa 'yan arewa an ɗau rayuwarmu kamar, ya ma zan kira ta, kamar rayuwar dabbobi haka aka ɗauke mu. 'Yan arewa, ɗan arewa bai da ikon babba ya fito ya yi magana a ƙasa. Yanzu ka duba wannan bawan Allah, Bello Bodejo, Alhaji Bello Bodejo. Kowa ya sani mutum ne mai taimakon talakawa da al'umma da matasa irina. Da yawa muna gani ya ba su aikin yi, bayan ya ba su aikin yi, wasu ya sa ya ɗau nauyin karatunsu, ya sa su ci gaba da karatu. Mutumin ne dai mai son al'umma. Ya buɗe wata ƙungiya mai suna Ƙungiyar Zaman Lafiya. Ka ji fa sunanta Ƙungiyar Zaman Lafiya, saboda wannan rashin zaman lafiya da ake yi a ƙasa da sauransu. A'a, wai saboda haka an kama shi. Akan me? Idan kuka tsaya kuka yi nazari, za ku ga maganan da nake faɗa na cewar duk wani babban mutum a ƙasar nan, wani babban mutum a ƙasar nan ɗan arewa wanda ya fito zai yi magana, to in Allah da za a kama shi a ɗaure. Ka duba wannan bawan Allah Abba Kyari, almost 2 years ko 3 years, kowa ya sani mutumi ne gwarzo. Haka kawai an kama bawan Allah na an ɗaure. Mutumi ne mai kishin arewa, gwarzo, kowa ya riga ya sani. An kama shi an ɗaure. Ba a magana, an fara magana an bari, an mance da shi. Wannan Abdul Ningi, Sanata Ningi, ya zo ya yi magana. Shi ma wai an yi suspending nashi, an cire shi daga kujeran shi, an naɗa wani ne ko an cire shi dai saboda ya fito ya yi magana akan wani rashin gaskiya da ya gani bai yarda da shi ba. Ka ji fa jama'a, manyanmu na arewa ga su nan suna ta magana, an ɗauke su kamar me? An ɗauke mu ba mu da muhimmanci gaba ɗaya. Ba mu da halin wani babba a arewa ya fito ya yi magana akan kishin yankin shi. Idan ko har ya yi magana, to kujerar shi ce ko kuma a kama a rufe. Bello Bodejo an kama shi an rufe. Jama'a, ya kamata mu fito mu dinga yin magana. Zan sa muku bidiyon ku gani tattaunawa da aka yi da shi da lauyoyin shi da sauransu. Jama'a, ya kamata mu fito mu dinga yin magana. Ba mu ce ba a ci mutuncin wani ba, kar mu ci mutuncin kowa domin mun san darajar ɗan adam, amma mu fito mu faɗi abin da yake cikin zuciyarmu. Mu fito mu faɗi abin da yake cikin zuciyarmu. Da haka insha Allahu saƙonmu zai tafi inda muke so ya je. Eh, ba mu da hali babba a ƙasa ya yi magana, a kama a ɗaure, ko kuma a je a ce a cire shi daga muƙamin shi akan me? Mu ba 'yan ƙasa ba ne? Eh, jama'a, fi sabilillahi ku duba maganan nan nawa fa jama'a. Bari na sa muku bidiyon Alhaji Bello Bodejo yadda ya kasance da halin da yake ciki a yanzu. Kamar yadda lauyoyin shi da sauransu suka yi magana a kai da kuma al'umma masu goyon bayan shi, ga bidiyon ku gani.
A yau Laraba ne a gurfanar da shugaban ƙungiyar Fulani na Miyetti Allah Kautal Hore a gaban kotun tarayya da ke zamanta a babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Wakilin jaridar ATP Hausa ya samu daman zantawa da wasu daga cikin magoya bayan Dr. Abdullahi Bello Bodejo, ciki har da lauyansa Muhammad Sharif. Ga dai kaɗan daga cikin jawabin da ya gabatar.
Sunana Muhammad Sharif.
Wa kake karewa?
Ina kare Abdullahi Bodejo, shugaban ƙungiyar Miyetti Allah.
To yaya sakamakon zama?
To mu dai gaskiya tsakanin da Allah muna wa Allah godiya, muna wa kotu godiya, saboda ta duk alkawarin da ta ɗauka mana ta cika. Ta ce ba za ta bari a tauye masa haƙƙi ba. Dama a tsari idan kana tuhumar mutum da laifi, za ka kawo hujjoji cewa ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. To aka yi ta warning ɗinsu su kawo, ba su kawo ba. Yau sai suka zo suka ba mu a kotu, ba su ba a kotu ba. So kotu ta ce ba ta yarda da wannan ma maganar cewa sun ma yi caji ba. Saboda haka za ta saurari maganar beli. Cikin iko Allah kotu
Da haka ya kamata mu fito kwanmu da kwarkwata mu dinga magana akan wannan abubuwa ko ma samu 'yanci da wani za mu ji da yunwar da aka samu a ciki.
Mu ba mu san wannan ƙungiyar ba.
Ko dai da kashe mu da ake yi, koko da kwashe mana yan uwa da ake, ba mu da halin mu yi karatu, ba mu da halin kannan mu su yi karatu.
Sannan ma in ma Eh? Kafa Doka ta baka dama.
Jama'a,
Zaman lafiya kuma abin da ake neman mutane su
ba mu da halin wani arewa ya fito ya yi magana. To don haka ina kira ga kowa da kowa, don Allah mu fito mu dinga yin magana akan wannan abu. Sannan idan baƙo ne kai a wannan feji nawa, don Allah ka je YouTube channel ɗina Abdul Celebrity, ga link nashi a nan gurin, handle nawa a nan gurin kamar da kuke gani.
Muna da kyakkyawan tsammanin
Ku je ku yi following ɗina, ku yi subscribing nawa a YouTube channel ɗina mai suna Abdul Celebrity TV. Assalamu alaikum, ni ne naku Abdul Celebrity.
Abin da ya kawo ni oga.
Na gode.